Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa 'yan sanda a Koriya ta Kudu sun kai samami kan ofishin shugaban ƙasar a wani ɓangare na bincike da ake gudanarwa a kansa. Isra'ila ta ce ta kai ɗaruruwan hare-hare ta sama a Siriya tare da lalata wata ma'adanar makamai a ƙasar. A Najeriya, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ci gaba da bayyana damuwa kan matsalar da take haƙƙin bil'adama, inda suka ce matsalar ta fara ƙamari.
Mutum ne zai fito ya faɗi gaskiya ko ya faɗi inda gwamnatin jiha ta gaza, sai kawai ko a yi amfani da jami'an tsaro ko kuma zaune gari banza ci mutuncin mutane, su tozarta su, su yi wa rayuwarsu barazana.
Bayan kammala zaɓen Ghana, masana na ganin akwai wasu darussa da dama da ya kamata ƙasashen Afirka su koya.
Babu wani wahala da ake yi, kuma ba irin wannan da za ka ga an kawo 'yan sanda ne da makamai da abubuwa wanda za su tsare can, a tsare yake.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda matsalar mace-macen mata lokacin haihuwa ke ci gaba da ciwa al'ummar ƙasar tuwo a ƙwarya. Amma kafin mu kai ga waɗannan, sai na fara karanto labaran duniya. 'Yan sanda a Koriya ta Kudu sun kai samami ofishin shugaban ƙasar a wani ɓangare na bincike kan yunkurinsa na ayyana dokar soja a ƙasar a makon da ya gabata. An kama wasu daga cikin manyan jami'an gwamnatin Yoon Suk Yeol da kwamandojin soji bisa zargin su da hannu a yunkurin aiwatar da dokar.
South Korea is still in political turmoil. President Yoon has been banned from leaving the
Wakilin BBC ta ce har yanzu dai Koriya ta Kudu na cikin rudanin siyasa bayan yunkurin ayyana wannan dokar a makon jiya. An hana shugaba Yoon daga barin ƙasar yayin da ake bincikansa kan aikata laifin cin amanar ƙasa, amma dai har yanzu ya ci gaba da kasancewa kan karagar mulki. Isra'ila ta ce ta kai ɗaruruwan har-hare ta sama inda ta tarwatsa wani rumbun adana makamai a Siriya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta lalata jiragen ruwan ƙasar da jirage masu saukar ungulu da kuma tankokin yaƙi. Wani jami'in gwamnatin Isra'ila, Amichai Chikli, ya shaidawa BBC cewa Isra'ila na ɗaukar matakai ne na kare kanta.
What we are doing is preemptive steps to make sure.
Ya ce abin da muke yi rigakafi ne na ganin cewa munanan makamai ba su faɗa hannun masu iƙirarin jihadi da ke mamaye Siriya ba a halin yanzu. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta yi kira da a kawo ƙarshen har-haren da ake ta kaiwa tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad a ranar Asabar. Dakarai 'yan tawayen Siriya sun ce sun ƙwace iko da garin Deir ez-Zor, birni mafi girma a gabashin Siriya. Wani babban kwamandan ƙungiyar 'yan tawaye ta HTS da ta hamɓarar da gwamnatin Assad a Damascus ya ce mayakansa sun 'yantar da birnin tare da ƙwace iko da filin jirgin saman soja da ke yankin. Wata ƙungiya da ke sa ido kan kare haƙƙin bil'adama a Siriya da ke Burtaniya ta ce dakarun Kurdawa da ke da iko da birnin a baya sun janye zuwa wasu yankuna. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Biden na Amurka ya kare ci gaban da ya samu a fannin tattalin arziki, ya kuma ƙalubalanci gwamnatin Trump mai zuwa da ta ci gaba daga inda ya tsaya. Da yake magana a Washington, Mr. Biden ya yi tir da shirin Mr. Trump na ɗora haraji kan manyan abokan kasuwancin Amurka, wato Mexico da Canada da kuma China. Yayin da ake ganin Mr. Trump ya lashe zaɓe ne saboda tsadar rayuwa da ta yi Amurkawa da baibayi, shugaba Biden ya ce Mr. Trump zai gaji tattalin arziki mafi ƙarfi a tarihin Amurka. Ana sa ran za a yi tattaunawa karo na uku da nufin sasata rikicin da ke tsakanin Somaliya da Habasha a Ankara, babban birnin ƙasar Turkiya. Kamfanin dillacin labaran Somaliya da ya tabbatar da cewa shugaba Hassan Sheikh Mohamud zai halarci taron da Turkiya ke shiga tsakani, sai dai babu wani ƙarin haske daga Habasha.
If Prime Minister Abiy Ahmed attends, it'll mark the two leaders' first meeting since
Wakilin BBC ya ce idan Prime Minister Abiy Ahmed ya halarci taron, zai kasance karo na farko da shugabannin ƙasashen biyu za su gana tun bayan Addis Ababa ta bayyana shirinta na gina tashar ruwa a yankin Somaliland wadda ta ɓalle daga Somalia. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai mu je ga rahotanni. 'Yan sanda a Koriya ta Kudu sun kai samamin ofishin shugaban ƙasar a wani ɓangare na binciken yunƙurinsa na kafa dokar soji a makon jiya. An dai kama wasu daga cikin manyan hafsoshinsa da kwamandojin soji bisa zarginsu da hannu a wajen aiwatar da wannan umarni. Wannan da ya haɗa da ministansa na tsaro, wanda gwamnati ta ce a safiyar yau ya yi yunƙurin kashe kansa a gidan yari.
Ga fasar rahoton John McKenzie.
Yanzu hakan dai ya nuna ana binciken shugaban ta Koriya ta Kudu ta ɓangarori da dama, 'yan sanda da masu gabatar da ƙara da jami'an yaƙi da rashawa. Kuma a jiya 'yan adawa sun yi nasarar gudanar da bincike mai zaman kansa kan yunƙurinsa na kafa dokar soji da bai yi nasara ba. An zarge shi da laifin cin amanar ƙasa, laifin da ba shi da kariya a matsayinsa na shugaban ƙasa. Kuma masu bincike sun ce za su kama shi idan har suka samu ƙwararan hujjoji. Ƙasar dai yana cikin rudanin siyasa, kuma babu tabbas ko Mr. Yoon yana da wani ƙarfin iko a yanzu, kuma 'yan ƙasar na ci gaba da zanga-zangar neman ya sauka. A cikin dare tsohon ministan tsaron ƙasar ya yi ƙoƙarin kashe kansa a inda ake tsare da shi. Ana zargin sa da taimakawa wajen jagorantar yunƙurin dokar ta soji, kuma shine babban jami'in da aka kama ya zuwa yanzu.
To gaida Awwal Ahmad Janyau da fasarar wannan rahoton. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda ɗaya daga cikin muhimman batutuwa na da ranar kare haƙƙin bil'adama ta duniya ta bana ya tsokaci a kansu shine yadda ake keta haƙƙin mutane a matakin jihohi a Najeriya, inda ake zargin ana damƙe abokan hamayya da masu sukar su ana kuma ƙwazzaba musu. Al'amarin da ya fara kamari har aukuwarsa na neman ya zama wani ruwan dare a jihohin Najeriya. Asali ma dai a baya-bayan nan an zargi gwamnatocin jihohi da dama kan wannan batu, kamar Kano da Sokoto da Kaduna da Yobe da dai sauransu. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Galibi dai idan ana magana kan ƙorafe-ƙorafen da suka shafi keta haƙƙin bil'adama a Najeriya, hankali yakan fi karkata ne ga gwamnatin tarayya. Ba da daɗewa ba ne ma aka yi wa gwamnatin ƙasar ca game da kamun wasu yara 'yan asalin jihar Kano da ake zargin suna da hannu a zanga-zangar da aka yi a watannin baya ta nuna damuwa game da tsadar rayuwa a ƙasar. Barista Hamza Nuhu Ɗantani, ɗaya daga cikin lauyoyin da suka tsaya wa waɗancan yara, ya bayyana yadda aka keta haƙƙoƙin yaran.
Na farko, ɗauko su da aka yi tun daga Kano zuwa Abuja, laifi aka aikata a Kano, dokoki ma da ake zargi sun saba dokokin Kano aka ɗauko su aka kawo su Abuja. Na biyu, an toye musu hakkin su na alaƙa da 'yan uwansu a lokacin nan. Na uku, an toye musu hakkinsu na kai su kotu a lokacin da ya kamata a kai su kotu. Kuma kawo su da aka yi da irin yadda aka ajiye su, an musguna ma rayuwarsu.
Irin wannan korafi dai ba a kan gwamnatin tarayya kaɗai ake ɗibiya shi ba, su ma gwamnonin jihohi ana zargin su game da haka. Shafi'u Umar Tureta ya ce ya gamu da shigen wannan matsala a jihar Sokoto.
An ce na yi kalamai na ɓatanci a shafina na Facebook, na yaɗa bidiyo wanda wannan bidiyon zai iya kasancewa ɓatanci ne ga wadda abin ya shafa. Da haka ne aka kama ni, aka je da ni a gaban 'yan sanda, wanda daga nan wurin 'yan sanda kuma aka je aka gurfanar da ni a gaban kotu, daga kotu kuma aka tura ni gidan kaso, sai da na yi kwana 23 sannan aka samu beli daga ƙarshe. Gaskiya abu ne wanda bai da daɗi.
Irin wannan salo na take haƙƙin bil'adama ya fara ƙamari a cewar Malam Isa Sanusi, babban daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya.
A gaskiya take haƙƙin bil'adama matsala ce a Najeriya gaba ɗaya, amma kuma matsala ce da take nema ta zama gagarbadau a jihohi, kuma yawanci zaka tarar da cewa gwamnoni ne suke nuna akan cewa su ba isa a soke su ba, ba za a iya gaya musu gaskiya ba. To irin wannan shi yake kawowa ko da yaushe muke samun rahotanni na zaka tarar da cewa yawanci mutum ne zai fito ya faɗi gaskiya ko ya faɗi inda gwamnatin jiha ta gaza, sai kawai ko a yi amfani da jami'an tsaro ko kuma zaune gari banza ci mutuncin mutane, su tozarta su, su yi wa rayuwarsu barazana. Akwai waɗanda ma dole suka gudu suka bar wasu jihohin saboda barazanar da suke fuskanta. Ya kamata gwamnoni su gane akan cewa su siyasa suka zo suka roƙi mutane suka ce a zaɓe su. Don haka idan mutane suka fuskanci cewa sun gaza, suna da haƙƙi su gaya musu gaskiya.
To amma idan suka ta zo da cin zarafi na shi gwamna ko wani makusancin safa?
Dokar Najeriya ta yi tanadi, amma matsalar ita yawanci akan fake da wannan zargin sai a kama mutum a rufe masa baki.
Masu sharhi kan al'amura dai na ganin yayin da ya kamata mahukunta su riƙa nuna halin adalci da dattaku idan aka yi musu tsokaci irin na gyara kayanka. Su ma masu tofa albarkacin baki wajibi ne su guji ture kurtun alhaki garin neman lada. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har ila yau dai muna Najeriya, inda aka daɗe ana ƙoƙarin lalubo hanyoyin warware rikici tsakanin manoma da makiyaya. Lamarin da wasu ke gani shi ya haifar da matsalar 'yan bindiga da suka addabi yankin arewa maso yammacin ƙasar. Wasu dai na ganin idan har ana son a magance rikicin, sai an sake waiwayar taswirar da ta yi tanadin hanyoyin makiyaya a Najeriya da Afirka, inda wasu makiyayan suka ce yanzu sun koma bin titin mota ne a madadin burtali ko labi. Ahmad Wakili ya mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahotonsa daga jihar Nasarawa.
A nan ina wani wuri ne da makiyaya suka ce burtali ne, wato hanyar da suka saba bi da dabbobinsu. To sai dai a yanzu wannan wuri hanyar mota ce. Wani abin da ake ganin shi ke tilastawa makiyayan yin ratse sakamakon wannan sauyi. Labi ko burtali hanya ce da ke da ɗumbin tarihi ga al'ummar arewacin Najeriya, musamman ma Fulani. Hanya ce da makiyaya ke bi kaka da kakanni domin kaucewa shiga gonakin jama'a da dabbobinsu. To ko me yasa makiyayan ba sa son bin burtali ko labi a yanzu inda suka koma bin titunan mota? Tambayar kenan da na miƙa wa Malam Abdulkadir Likita Maliya, wanda makiyayi ne na shekara da shekaru.
Muna tafiya wurin shanu kuma ba labi, inda labi namu suke duka sai a yi ajiyar gona sai a kashe labi. Daga Nasarawa zuwa Bauchi har zuwa Biniyo gaba ɗaya an kashe mana labuga gaba ɗaya, ba labi sai titi kuma. Ko shanu suka yi wa sosai garke, duk wanda garke ana bi da su bi da bi, garke ɗaya garke ɗaya garke ɗaya. Kuma wani lokaci in mun haɗa shanu gaba ɗaya garke gaba ɗaya, ko garke 10 ko garke 20 ko 30, kuma sai ka ga sun kashe hanya gaba ɗaya, ba inda motoci za su bi. Idan an ce shanu sun je sun taba ma mutumin gona ko da tushe ɗaya tushe biyu, ashe ba za a bar mai kiwo ba. To ya kamata gwamnatin tarayya ya duba.
To ko me yayi zafi Fulani makiyaya dai suka yi watsi da bin burtali a yanzu? Ga Malam Mustapha Ibrahim Sambo, wanda masani ne kan harkokin zamantakewa yau da kullum a jihar Filato da ke yankin arewa maso tsakiyar Najeriya.
Sake da gwamnati take yi shine ta kasa fahimtar cewa a duk duniya babu kasa da tafi kowa Fulani makiyaya kamar Najeriya. Akwai kuma wasu ƙasashen da su in suna da makiyaya wanda bai kai yawan na Najeriya ba, amma suna da matakai na hukuma yanda za su saya su yi tattali wa makiyaya hanyoyi da gurin kiwo. Wa'innan irin ƙasashen su ne sun hada da Ethiopia, Kenya, Tanzania, Mali, India, Mongolia, Kazakhstan, Brazil, Argentina, Romania, Bulgaria. Duk wa'innan ƙasashe suna da hukuma da yake sayawa ya duba rayuwar makiyaya. Gwamnati ta kasa samar musu da ilimi na zamani yanda za su lura da tattalin arzikinsu na dabbobi. Har a yanzu labuka da burtalin nan kamata a ce akwai hukuma na musamman da take lura da wannan labubuka da shi burtalin da ya kamata gwamnati ta samar musu don samun zaman lafiya da makiyayi da kuma manomi.
Rikice-rikice dai a tsakanin makiyaya da manoma na neman zama ruwan dare a Najeriya sakamakon rashin hoɓɓasa daga ɓangaren gwamnatocin ƙasar na ganin cewa an bi asalin tsarin taswirar ƙasar da ta yi nuni ƙarara da inda labi ko burtali yake. Masana dai na ganin kamata ya yi gwamnati ta sake duba wannan tsari domin neman mafita ga hatsaniyar da ke ɓarkewa a tsakanin makiyaya da manoma. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC, daga mararrabar Uke, jihar Nasarawa a Najeriya.
To kuma da haka lokaci ya kamu ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin dai za mu ji sharhin masana kan martanin da mataimakin shugaban Najeriya mai dawa shugabar jam'iyyar Conservative ta Birtaniya. To amma yanzu dai bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda ɗaya daga cikin matsalolin da ɓangaren kiwon lafiya na ƙasar ke fuskanta ita ce matsalar mace-macen mata a lokacin haihuwa. Wannan dai ya kasancewa ne duk da ƙoƙarin da hukumomin ƙasar ke cewa suna yi a ɓangaren bunƙasa rayuwar mata da kuma yara ƙanana a faɗin ƙasar. A baya-bayan nan gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta rage kuɗin magani da na binciken kimiyya a ɓangaren kiwon lafiya da kashi 50 cikin 100. Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara ƙwararre ne a ɓangaren kiwon lafiya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
In ka ɗoka 2006, muna samun kamar adadin mutuwan mace 648 bisa kama aihuwa 100,000. Amma abun ya sabko ƙwarai saboda bita da ta ba da 2023, adadin mace 441 da suke ɓadda rayuwarsu bayan aihuwa 100,000.
Wa'annan matsaloli wane irin abubuwa?